A ranar 24 ga Mayu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Donald Cameron, Companion of the Most Distinguished Order of St. Michael and St. George, CMG, kuma Knight Commander of the Most Excellent Order of the British Empire, KBE, ya buɗe gadar da ta ƙetare kogin Benue a garin Makurdi. Wannan gadar mai nisan ƙafa 2,584 ita ce gadar jirgin ƙasa da mota mafi tsawo a nahiyar Afirka. Kammala gadar ya ba da damar sufurin jirgin ƙasa ba tsaiko a gabashin Najeriya. Sai dai kuma ya ƙara ta'azzara rashin aikin yi da ake fama da shi, kasancewar ana gamawa aka sallami 'yan ƙwadagon da suka gudanar da aikin. Da haka muka kawo tsakiyar shekarar 1932, inda kuka ji yadda gwamna Cameron ya ba da umarnin koran ma'aikata domin rage gwamnati nauyi, da kuma yadda aka buɗe makarantar malaman tsafta ko duba gari, wato School of Hygiene, a birnin Kano. A kashi na biyu na shirin za ku ji yadda gwamnatin mulkin mallaka ta haramta shigo da kaya Najeriya sai daga ƙasashen da ke cikin daular Birtaniya. Haka kuma za ku ji yadda Allah ya wa sarkin Legas Ishibayi Eleko rasuwa shekara guda bayan komawa kan kujerar mulki.